Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Shamsuddin Aljazari shine malamin duniya a karatun littafin Allah, shine shugaban duk makarantar duniya a wannan ɓangaren. Al'imamu Jazari shine ya wallafa littafi Alhisin Hasin min kalami Sayyidul Mursali, wanda malamin duniya kuma har yanzu Al'imamu Shaukani shi kuma ya yi masa sharhi. Ya wallafa wannan littafi ne saboda kewayewa da tsarewa da abokan gaba suka yi wa birnin Dimashka. Abokan gaba. Yana wallafa littafin, ya yi tawassuli da wannan littafi, Allah ta'ala ya kori, ya bewa musulmi galaba a kansu. Saboda haka duk wani abu da ka ɗauka a cikin wannan littafi, in dai akan ka yi gaba, ka yi galaba ne da abokin gabarka, ko ka yi galaba da talauci, ko ka yi galaba da tsoro, ko ka yi galaba da kowane irin abu ne kake so ka yi galaba da shi, ya zama ka same shi, komai girmansa, komai ƙanƙantarsa, komai yawansa, komai ƙarancinsa, in ka ɗauka, insha Allahu, kamar yadda Allah ta'ala ya amsawa Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Aljazari, to haka shi ma wannan. Saboda haka ga wata sallah wacce ya rubuta a wannan littafin, kuma Imamu Shaukani ya yabi wannan sallah ɗin, ya kawo manya-manyan malamai na duniya waɗanda suka jarraba, kowanne ya ce, na jarraba, na samu haka abin yake, na jarraba, na samu. Shehuwa ne ya jarraba, ya ce haka ke, shehuwa ne ya jarraba, ya ce haka, haka, haka abin yake. Saboda haka sallah ce raka'a 12, kowace raka'a dai Fatiha da sura, kowace irin sura. Hadisin bai bayyana, hadisi na Ibn Mas'ud da sauran masu wato fitar da hadisi. Saboda haka Ibn Mas'ud ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce sallah ce raka'a 12, kowace raka'a biyu ka zauna kai tahiya, kowace raka'a biyu ka zauna kai tahiya, kowace raka'a biyu ka zauna kai tahiya. In kai raka'o'i biyu na ƙarshe, kai tahiyar ƙarshe, to kuma nan sai ka yi sajjada. In kai sajjada, sai ka karanta Fatiha bakwai, ka karanta Ayatul Kursi bakwai, sannan karanta la ilaha illa wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir 10. Sannan sai a karanta wannan addu'a, duk dai ana dungure goshi, an dungure goshi. Allahumma inni as'aluka bi ma'aqidil izzi min arshika, bi ma'aqidil izzi min arshika, ba bi maqa'idil izzi ba. Wa'yansu wajen bugawa suna kuskure. Bi ma'aqidil izzi min arshika wa muntahar rahama fi kitabika ko min kitabika, wasmukal a'azam wa jiddikal a'ala wa kalimatika tama. Wannan sun zama kamar lafazi biyar kenan. Ya kamata a riƙe, ko kuma mutum ya yi rikodin ɗinsa. Sannan sai ka roƙi Allah subhanahu wa ta'ala dukkanin abin da kake so, dukkanin abin da kake jin tsoro ya nemi kare ka. Lafiya kake nema, dukiya kake nema, arziki kake nema, jama'a kake nema, ciniki kake nema, ilimi kake nema, kana so ne Allah ta'ala ya raba ka da talauci, Allah ta'ala ya sa ka yi galaba akan abokan gabarka. Kana so ne ya kasance ka ci jarrabawa ko ka sami ilimi, ko ya kasance ka samu mulki, wata ɗaukaka ko wani jagoranci, kowane irin abu dai wanda ake so a duniya. Da za ka yi awa nawa kana gaya wa Allah subhanahu wa ta'ala a wannan sajadar, insha Allah, Allah subhanahu wa ta'ala zai amsa maka. Sannan sai ka tashi ka zauna ka ce, "Assalamu alaikum wa rahmatullah, assalamu alaikum wa rahmatullah." Wani abu kila da za a yi magana a kan cewa an karanta Alkur'ani a cikin sajjada. Wannan sallah dai ta nafila ce.
Kuma wannan sajada ba sajadar sallar ba ce, wata sajada ce kuma sabuwa aka yi ta, saboda haka ba a sallar take ba. Shi Imamu Shaukani ya yi sharhi ya kare wannan. Kuma ma zancen dole ne to ba za a karanta Ƙur'ani ɗin abin nan ba, bare a sajada ne ko? Na ma tuno a shi sajada. Abin nan ba a karantawa dai aka ce ko? To ga hujjojin waɗanda suka ce za a karanta. Saboda haka muna fata mu dai abin da muka tabbatar da cewa zai amfani yan uwa musulmi saboda Allah, ba wani abu muka ce a bamu ba. Gashi nan mukan faɗa, kuma babu wani halitta ne, wata halitta a ce wai ta hana ni faɗar abin da na sani, na tabbatar da zai zama amfani ga jama'a, bayan ga ayar Alƙur'ani: innal ladzina yaktumuna ma anzalna minal bayyinati wal huda min ba'di ma bayyanahu lin-nasi fil kitabi ulaika yal'anuhum wa yal'anuhum la'inun. Duk wanda ya san cewa wani abu wanda zai amfani jama'a, wanda Allah ta'ala ya saukar yayi bayani, amma shi ya ɓoye, ko ma meye dalilinsa, Allah ta'ala zai tsine masa, kuma duk halitta za su yi ta tsine masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya san wani abu wanda zai amfani jama'a fakatama, amma sai ya ɓoye, uljima yawmal qiyamati bil jami min nar. A ran tashin kiyama za a yi masa linzami da linzamin wuta. Duk wanda ka gani a lahirar da linzamin wuta, wanda Allah ta'ala ya sanar da shi wata falala ne ike gaya mutane. Wannan zan bi ko kwa nasu?